Za a maimaita shi daga watan nan, ina za mu abala gaya masoyan mu.
Eh, za mu je Miss Nuri Event Center. Amma dai kar kai salama, za mu tafi gaba ɗayan mu saboda ƙarfe nawa? Ƙarfe 2 za mu je. Ga na kalala ɗan gawo, ga ɗan mamayen yana.
Kuma akwai wajiya.
Ga gyabi manyan ƙarna.
In an je akwai wajiya.
Ga uganan.
To ai ba gaya musu daidai layin ba.
To eh, wannan daidai titin rijiyar zaki zuwa za ka yi tudun Yola. A nan Event Center yake, Miss Nuri Event Center.
Masoyan mu.
Masoya za.
Gani ga babban amini na Malam Wakataba. Malam Wakataba.
Kana sha ninka bai duya ko kai dare kai neman rana asara na gabas kana shan kanta ba dan tsayin zuba da kayi wali.
Na yin kamala.
Wallahi ni ma kana bara na yanka. Kana baro kana bara ba kai ba.
Malam mai dogo ya ba mai dogo mai kake. Malam na bakin kogi.
Ya malam na bakin rabi. Wallahi billahi bai duya.
Eh, wani kuma ya ce ai salatin annabi.
Amma sai ne ko? Sai ne wannan abun, sai ne wannan abun ba zai kyau da shi ba. Kai ne ya kamata kai.
Eh, ni zama mai gari, ni zama mai gari, ni zama.
A'a, Hannafi ya zama mai gari.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana masu bibiyar shirin fim ɗin a duniya da kuma jaruman cikin shirin fim ɗin a duniya. Akwai talla da muka shirya wanda za mu gabatar don fim ɗin a duniya series wanda za mu yi akan tashar da wanda za a tura don tashar DSTV da kuma wanda za mu yi don ɗorawa akan shafukanmu. Idan ka kasance jarumin cikin shirin fim ɗin a duniya ko kuma abokin mu na kasuwanci ko kuma abokin mu na mu'amala, ko a wane gari kake a duniya, idan kana son ka shiga cikin wannan talla da za a yi, a haka za ka tsaye da kyamarar ka kamar yadda take a haka. Za ka ce insha Allahu 1 ga watan Oktoba 2021 za mu fara nuna muku shirin fim ɗin a duniya a tashar mu ta DSTV channel 156. Sannan akwai a cikin za a kasance da a duniya a cikin GoTV channel 4 ranar Monday da Friday, daga Monday zuwa Friday. Daga Monday kaga Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Ka gani, daga Monday zuwa Friday duk ƙarfe 8:30 PM na dare a duniya series. To wannan shine yadda za ka yi, sannan sai ka katse, sai ka ba mu kuma mu saka a cikin talla.
Jama'a, 'yan uwa da abokan arziki tare da masoya baki ɗaya. Sunana Abdallah bin Hassan, jarumi a masana'antar Kannywood, ko kuma in ce muku Harrison a cikin shirin Daɗin Kowa. To, ina mai farin cikin sanar da ku wani sabon shiri da aka fara kawowa wanda ni ma zan bayyana a cikin shi insha Allahu, wato Gidan Hada-Hada, wanda yake a tashar DZ
Hausa TV.
DZ Hausa TV ne? Wanda yake a tashar mu ta YouTube mai suna DZ Hausa TV. So, ina mai tallata muku wannan shahararren fim ɗin. So, wannan fim ɗin in dai kuka kalle shi tun daga title ɗin shi, wato sunan shi Gidan Hada-Hada. A nan za ku ga yadda ake hada-hada na abubuwa na rayuwa daban-daban. So, ku biyo mu domin ku ga yadda za ta kasance a cikin Gidan Hada-Hada. Gidan Hada-Hada Hausa TV.
Hanan.
Eh, fanan za mu duka mu je mu iya kalle shi. An na son waƙan nan.
On 29 October idan Allah ya kai mu, ga invitation letter, ya kake ƙoƙarin buɗe Ranar 29 ga watan nan zo mu kalli Fanan tare da ku.
To ranar 29.
A Platinum Cinema Da ke kan titin Zura, ko a ina yake ne address?
Masoya, ko ina kuke. Zaria Road.
Zaria Road.
Nan Jifatu, bayan Jifatu babban titi.
Eh, kar ka buɗe nawa ne.
A ni ba ta yi kan nawa ba.
To ai nan tare ta ba mu.
Mu ta ba mu. Wakan ya mun.
To ne ina da mobi.
Fanan, ƙaunar ki cikin zuciya.
A ni ba zan waƙa ba, ka a ce na koma ciki, amma dai iya ne inda rabuwa. 29 iya ba haɗe da ku. Platinum Cinema.
Eh.
A. Inda rabbana. Yau Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare zan AC2 Sanda episode 9, saboda haka ka amanta a ci gaba da subscribing, ana danne ƙararrawa, da zaran na tutsi kata ne. Ka amanta Daddy Hikima TV. Inda rabbana.
Da ma kashe shi kai. Da ma kashe shi kai. Da ma kashe shi kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa ba za ki bar nan gun ba ko?
Ba zan bari Ba zan bari ba.
Ba za ki bari ba ko?
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ne fuska ne sai suka shiga da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah matsiya ce kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me ya zan.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.